Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa akwai yiwuwar murabus ɗin kimanin manyan sojoji 30 bayan naɗin sabon shugaban sojin ƙasar Najeriya. Har wa yau za ku ji cewa wata ƙungiya ta caccaki naɗin da shugaba Buhari ya yi wa Lieutenant Janar Faruk Yahaya a matsayin sabon shugaban dakarun sojin ƙasar nan. Sannan za ku ji cewa hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta bayyana cewa ta cafke manyan masu laifuka sama da 1,000 da take zargi da hannu a rikice-rikice a faɗin ƙasar nan. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban sojin juyin mulki a ƙasar Mali, wato Kanal Assimi Goita, ya ayyana kanshi a matsayin shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Zinedine Zidane ne ya bar ƙungiyar Real Madrid karo na biyu. To kanin labaran namu kenan, domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Akwai yiwuwar yin murabus ɗin manyan sojoji 30 waɗanda membobi ne na kwasa-kwasai 35 da 36 na Hukumar Tsaron Najeriya, wato NDA a taƙaice, biyo bayan zaɓar Major Janar Faruk Yahaya wanda ke kwas na 37 a matsayin sabon shugaban rundunar sojin ƙasar Najeriya. A al'adar sojin, idan aka zaɓi ƙaramin janar a matsayin shugaban rundunar soji, sauran janar-janar ɗin da ke gaba da shi za su yi murabus. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne dai a ranar Alhamis ya ambaci Lieutenant Janar Faruk Yahaya wanda ya fito daga jihar Sokoto a matsayin wanda zai maye gurbin marigayi tsohon shugaban sojin ƙasar Najeriya Lieutenant Janar Ibrahim Attahiru. Mukaddashin daraktan watsa labaran tsaron Brigadier Janar Onyema Nwachukwu, yayin da yake bayyana mukamin cikin wata sanarwa da aka fitar ga manema labarai a birnin tarayya Abuja, ya ce shugaban ƙasa ya zaɓi Yahaya domin jan ragamar harkokin rundunar sojin ƙasar Najeriya. Kafin wannan mukamin nashi dai, Major Janar Faruk Yahaya shine babban jami'in da ke kula da runduna ta ɗaya ta sojin Najeriya kuma tiyata kwamanda na ɓangaren yaƙi da ta'addanci da tsageru na arewa maso gabas mai suna Operation Haɗin Kai. Jim kaɗan bayan bayyana baiwa Yahaya wannan mukamin, wata majiya a hukumar sojin ƙasar Najeriya ta faɗa wa jaridar Daily Trust cewa wannan mukami ka iya tilasta kimanin janar-janar na soji 30 da ke bigire na 36 da 35 yin murabus. An rawaito cewa duk da cewa da dama daga cikin manyan jami'an ka iya yin murabus, za ta iya yiwuwa sabon shugaban rundunar ya tara su duba da buƙatar taimakonsu da ake da shi wajen yaƙi da tsageru da ta'addanci a arewa maso gabashin Najeriya. Ƙungiyar nan ta Human Rights Writers Association of Nigeria, wanda aka fi sani da HURIWA a taƙaice, ta yi magana a game da naɗin sabon hafsan sojin ƙasa ranar Alhamis ne dai, wato 27 ga watan Mayun shekara ta 2021. Jaridar Punch ta rawaito ƙungiyar masu kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa tana sukar shugaba Muhammadu Buhari, tana mai cewa bata ji daɗin yadda shugaban ƙasa ya sake naɗa sojan Arewa a matsayin sabon hafsan sojan ƙasa ba. Ta ce ta so a ce an zaƙulo hafsan daga yankin Ibo. Shugaban ƙungiyar ta HURIWA na ƙasa Emmanuel Onwubiko shine ya fitar da sanarwar a inda ya yi Allah wadai da rashin ɗauko wani jami'i daga yankin kudu maso gabashin Najeriya. Onwubiko yake cewa hakan ya nuna shugaba Muhammadu Buhari bai yarda Najeriya ƙasa ɗaya ba ce. Har ila yau ƙungiyar mutanen ƙasar Ibo Ohanaeze Ndi Igbo Worldwide ta soki naɗin da aka yi, a inda ta ce sam Gwamnatin Muhammadu Buhari ba ta ƙaunar tafiya da 'yan ƙabilar Ibo. Daga cikin hafsoshin sojoji huɗu da Sufeton Janar 'yan sanda na Najeriya waɗanda aka naɗa a shekarar nan, ɗan ƙabilar Ibo guda ɗaya ne rak aka samu. Wannan ya sa ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo take bambami. A cewar ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo Worldwide, yadda gwamnatin APC mai ci ta maida mutanen ta saniyar ware ya jawo wasu suke cewa a raba Najeriya. Manjo Janar Faruk Yahaya da aka naɗa ya fito ne daga ɓangaren arewacin Najeriya kamar sauran hafsoshin da aka yi kafinsa, wato Ibrahim Attahiru da Tukur Buratai. A ranar Larabar nan ne dai da ta gabata ta tabbata cewa shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa Faruk Yahaya a matsayin sabon shugaban hafsan sojin ƙasa bayan mutuwar Janar Attahiru Ibrahim. Manjo Janar Faruk Yahaya kafin naɗin shi shine shugaban rundunar Operation Haɗin Kai da ke yaƙi da 'yan ta'adda a arewa maso gabashin Najeriya. Hukumar 'yan sanda ta ƙasa ta bayyana cewa ta cafke manyan masu laifuka sama da 1,000 da take zargi da hannu a rikice-rikice a faɗin ƙasar nan cikin wata ɗaya. Muƙaddashin sufeton 'yan sanda na ƙasa Usman Alkali Baba shine ya bayyana haka a taron manema labarai a ranar Alhamis. A ranar 6 ga watan Afrilun da ta gabata, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Baba a matsayin muƙaddashin sufeta janar na 'yan sandan Najeriya. Da yake jawabi kan nasarorin da ya samu zuwa yanzu, Usman Baba ya ce an kama waɗanda ake zargi ne daga watan Afrilu zuwa Mayun shekara ta 2021. Sufeto janar ɗin ya ƙara da cewa daga cikin waɗanda aka kama ɗin akwai waɗanda ke da hannu a harin da aka kai wa gwamnan jihar Benue Samuel Ortom. Hukumar ta ce ta kuɓutar da mutane 152 waɗanda aka sace, yayin da ta kwato bindigu 423 da alburusai 10,120 a tsakanin wannan lokaci da aka ambata. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce tubabbun 'yan bindiga da suka addabi jihar a baya kawo yanzu sun ajiye makamai sama da 1,000 ƙarƙashin shirin sulhun da gwamnatin ta yi. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar ta Zamfara, wato Garba Dauran, ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, wato babban birnin jihar. Dauran ya ce an lissafa jerin ƙananan da manyan makamai da alburusai da 'yan bindiga suka ajiye. A cewarsa, waɗannan makamai sun haɗa da bindigogin gargajiya guda 887 da manyan makamai guda 203, sannan da alburusai 2,566 da akwatin lodin alburusai na AK-47 guda 64, sai ankwa guda biyu. Kwamishinan har wa yau ya yi kira ga shugabannin gargajiya da su taimaka wajen lura da yankunansu don gano 'yan bindiga da suke ɓoye a wajen. A ranar 7 ga watan Fabrairun shekarar nan da muke ciki, gwamnatin jihar Zamfara ta shiga sulhu da 'yan bindigan da suka addabi jihar domin neman sauƙin har-hare. Fargaba ta mamaye mazauna yankin kudu maso gabashin Najeriya sakamakon jerin hare-haren da ake zargin mayaƙan haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB ke kai wa jami'an tsaro, wanda ya yi sanadiyar kashe 'yan sanda kimanin 127 a cikin wannan shekara. Rahotanni sun yi nuni da cewa tun bayan ƙaddamar da hari kan cibiyar 'yan sandan jihar Imo na ranar 5 ga watan Afrilu tare da sakin fursunoni kusan 2,000, an samu hare-hare kusan 30 a ofisoshin 'yan sandan da ke yankin baki ɗaya. Wannan ya sa jami'an 'yan sandan da ke yankin ba sa iya sanya kayan sarki domin zuwa wurin aikinsu, yayin da 'yan bindigar ɗauke da makamai ke bin su har zuwa ofisoshinsu su kuma suna kai musu hari, yayin da wasu ke danganta hare-haren da shirin zaɓen shekara ta 2023 da za a yi domin maye gurbin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wasu na danganta shi da masu aikata laifuffuka da ke fakewa da sunan masu fafutukar kafa ƙasar Biafra. Akalla ofisoshin 'yan sanda biyar ɗauke da kayan aiki aka bankawa wuta a yankin, abin da ke jefa fargaba dangane da shirin zaɓen mai zuwa. Ita dai ƙungiyar IPOB ta 'yan kabilar Ibo ta nesanta kanta daga waɗannan hare-hare da suka haifar da rasa rayuka da kuma asarar tarin dukiya. Wannan yankin ya yi asarar akalla mutane miliyan 1 lokacin da aka kwashe.
Watanni 30 ana fafata yaƙin basasa da ya fara daga watan Yulin shekara ta 1967, lokacin da shugaban 'yan aware Emeka Odumegwu Ojukwu ya bayyana ɓallewarsa daga Najeriya. Shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Usman Baba ya ce sun kama mutane akalla 600 da ake zargin suna da hannu wajen kai hare-haren tare da ƙwace tarin makamai. Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince ta gudanar da bincike kan rikicin da ya faru tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinu a watan da muke ciki. Ƙasashe 24 daga cikin 47 sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da ƙudurin da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Musulmai da wakilan Falasɗinu a Majalisar Ɗinkin Duniya suka gabatar. Ƙungiyar Hamas da ke da iko da zirin Gaza ta yi maraba da matakin, sai dai a ɗaya ɓangaren ƙasar Isra'ila ta bayyana yunƙurin a matsayin rashin sanin ya kamata, kuma ta ce ba za ta bayar da haɗin kai ga binciken ba. Ita ma ƙasar Amurka ta nuna takaicinta akan binciken. To sai kuma labarin ƙetare. Tsohon shugaban sojojin da suka kifar da gwamnatin ƙasar Mali wato Kanal Assimi Goita ya ayyana kanshi a matsayin shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya. Ya sanar da hakan ne bayan an yi wa shugaba mai ci Ba Ndaw da Prime Minister shi wato Muktar Uwane ƙwacen mulki da ƙarfin tsiya, sai dai an sake su daga hannun sojojin da ke riƙe da su tun a ranar Litinin a wani yanayi mai kama da juyin mulki na biyu cikin watanni 9 a ƙasar. Hakan kuwa ya biyo bayan wani garan bawul ne da aka yi wa majalisar ministocin ƙasar, inda aka kori wasu manyan sojoji biyu da suka taka rawa a juyin mulkin na baya, abin da ya sa Kanal Goita ya yi ƙorafin cewa ba a tuntuɓe shi ba kafin a yi. Ƙasar Mali dai tana cikin wani yanayi na rashin tabbas, amma kuma za a iya cewa hankula sun kwanta. A baya Kanal Goita ya yi zargin cewa shugaban Ndaw da Prime Minister Wani sun gaza a ayyukansu kuma suna yunkurin kawo cikas ga mika mulki cikin tsari. An dai kama su ne 'yan sa'o'i bayan sun gudanar da garan bawul ɗin kuma suka ajiye aiki a ranar Laraba yayin da suke tsare. Da yake sanar da sakin su a ranar Alhamis, kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito hadimin Kanal Goita wato Baba Sise yana cewa babu wata gaba tsakaninsu da tsoffin shugabannin, kuma za a ci gaba da sirranta inda suke domin tsaron rayukansu. Sannan Kanal Goita ya ce za a gudanar da zaɓe kamar yadda aka tsara a shekara mai zuwa. To sai kuma labarin wasanni. Zinedine Zidane ya ajiye aikin jan ragamar ƙungiyar Real Madrid karo na biyu a rayuwar shi ta aikin horar da 'yan wasa. Madrid dai bata samu nasarar lashe kofi a kakar wasannin bana ba, inda suka sha kashi a hannun Atletico Madrid a ranar ƙarshe na gasar La Liga yayin wani wasa da suka doka mai cike da rudani a ranar Asabar. Cikin wata sanarwa, Madrid ta ce a yanzu tilas ne su mutunta matakin da Zidane ya ɗauka, inda suka yi wa ɗan shekaru 48 ɗin godiya a bisa irin ƙwarewa, jajircewa da kula da ya nuna wa ƙungiyar Real Madrid. Tsohon ɗan wasan gaban ƙasar Faransa wanda ya taka wa ƙungiyar Real Madrid leda daga shekara ta 2001 zuwa 2006 ya lashe gasar Champions League har sau uku, kana ya lashe gasar La Liga a karon farko da ya kasance manaja tsakanin shekara ta 2016 zuwa 2018. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar Tottenham ta fara tuntuɓar tsohon manaja Mauricio Pochettino domin ya dawo ƙungiyar. A watan Nuwambar shekara ta 2019 ne dai ƙungiyar Spurs ta kori Pochettino, ɗan asalin ƙasar Argentina mai shekaru 49, bayan shekaru 5 yana yi mata aiki, inda ya koma ƙungiyar Paris Saint-Germain a watan Janairu. Da kuma labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Nasiba Adam Idris da ta tace, ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake mana fatan za mu yi ƙarshen mako lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma wato Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.